Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci a cikin shirin namu na Duniyar Fina-finai. Sunana Sabo Usman Desire. A yau muna tare da jigo, jarumi, uba kuma shugaba wato na ƙungiyar masu yin fim ta ƙasa reshen jihar Plateau, wato Alhaji Umar Tanko Rabi. Alhaji, barka da zuwa. Da farko masu kallo za su so su san wane ne Alhaji Umar Tanko Rabi.
Yawwa, kamar da ka faɗa, sunana Umar Tanko Rabi, ni haifaffen Jos ne nan, kuma na yi primary school ɗina a nan, na je na yi secondary school ɗina a Yola, na yi polytechnic Kaduna, na yi diploma a wajen kafin na garzayo na koma Bauchi na yi digiri ɗina a wajen. Na fara aiki da Industrial Training Fund, na yi shekara 16, na yi ritaya. A yanzu ma ni ne chairman na pensioners nasu.
Masha Allah.
Yauwa, kuma a harkar sana'o'i ina da ni ne MD na Ajami Media, Ajami Travels and Tours, Ajami Bureau Change da kuma Sensego Logistics.
Haka ne.
Yes.
Yanzu kuma kai ne chairman na MOPPAN reshen jihar Plateau.
Motion Pictures Practitioners Association of Nigeria, Plateau State Chapter.
Haka ne.
Yes.
To, bari mu shiga tattaunawar namu cikin wannan masana'anta ta Hausa Film Industry ka'in da na'in. Da farko, kafin wani lokaci da zan iya cewa shekara 2 da 'yan watanni baya, ku ne wayanda kuka yi ƙoƙarin tafiyar da wannan ƙungiya ta 'yan fim a cikin garin Jos, wanda a lokacin hatta ƙaramin jarumi ya san wannan ƙungiya tana numfashi. Saboda in zan iya tunawa, kusan duk sati ne ko sati 2 sai an kira meeting wadda 'ya'yan cikin ƙungiyar suka yi mubaya'a wajen yin registration da wannan ƙungiya. Menene ya kawo wannan ci gaban da aka samu a wannan lokacin?
A zahirin gaskiya, a wannan lokaci muna da jajirtattu kamar wannan chairman namu na wannan lokaci, Salisu Ma'azu, da kuma wanda yake assistant secretary shine Ranjit, wanda kowa ya san shi, marubuci ne, da kuma Faraga. A kullum muna up and down, muna nan muna can domin mu farfaɗo da wannan abu, kuma Allah ya taimaka, kamar inda ka faɗa, mutane suka ansa, suka fito, kuma muka tafi da su, kuma aka samu nasara kamar da ka abin nan.
Haka ne. To, daga wannan lokacin, a irin nasarorin da kuka samu, kun yi ƙoƙarin fitar da jadawalin zaɓe wanda an sami 'yan takarkaru da yawa daga cikin jarumai, wasu daraktoci, wasu marubuta, wanda sun tsaya takara, kuma an yi zaɓe cikin ikon Allah da nasara. To, daga wannan zaɓe da aka yi, aka naɗa ko aka rantsar da zaɓaɓɓen ciyaman, in zan iya tuna kusan shekara 2 har da wa'yansu watanni babu wani abu da ya gudana. Menene ya kawo kuma koma baya in aka yi la'akari da kafin zaɓe irin nasarar da ƙungiyar ta samu, to kuma bayan an yi zaɓe sai ta gagara samun wannan nasara? Me za ka ce a wannan gefen?
To, a zahirin gaskiya, kamar da ka faɗa, an yi zaɓe, an fito, an yi daddali, kowa ya fito ya faɗi manufarsa ga abin da zai yi, kuma an yi zaɓe. An yi zaɓe lafiya, an gama lafiya. To, immediately bayan wannan lokaci sai aka samu COVID-19. COVID-19 kowa ya sani ya tsaida abubuwa da yawa. Quite okay, kuma mutanen da suke wannan abin nan ɗin ba su samu ƙarfin jajircewa kamar wanda suka yi da ba kafin zaɓe ba. Couple kuma da wannan problem da aka samu na COVID-19 ya dakatar da kusan komai, ba ma sana'ar tamu ma na motion pictures ba. To ina gani kamar wa'innan they are some of the reasons, da kuma wa'insu personal na wannan shugabanni na wannan lokaci.
Haka ne.
Yawwa.
To, idan aka yi la'akari da lokacin da aka shiga matsalan COVID-19, kaman ai ƙa'idajjen lokaci ne wanda aka shiga, duk da dai har yanzu muna cikin shi ba a fita ba, amma tsananin shi na ɗan wani lokaci ne kaɗan.
Bayan wucewan COVID-19, jarumai da yawa, musamman masu tasowa, sun yi ta ƙorafi saboda ba su jin wata ɗuriya ko kuma wani abu da yake fitowa ko yake gudana game da ita wannan ƙungiya ta MOPPAN.
Eh, a zahirin gaskiya wannan mu ma mun yi noticing ɗinsa. Noticing ɗinsa in the sense that dan a da, kamar da ka faɗa, kowane 2 weeks, 3 weeks za mu taro mutane mu gaya musu ga sabon yanayi, ga inda za a yi. Kasan shi sana'an nan namu kullum ina canjawa.
Sosai.
To kullum kuma yana buƙata ku zo ku sanarwa members naku ga sabon salo, ga inda za a gudu, ga inda za a tsira. To ganin cewa ga halin da ake ciki a wannan, sai a ɗauki dogon lokaci ba a yi meeting ba. To duk muddin da meeting ɗin nan akwai alfanu a cikin meeting. Na farko, a wajen meeting ɗin nan mukan sanarwa 'yan uwanmu sabon yanayi da ya fito da kuma threat da yake facing ɗin sana'ar mu nan. Tunda kai ka riga ka sani akwai technology ya zo a kulliyomin, it is a weekly event samun canjin yanayi saboda technology da muke da su. To dole ne kuma mutanenmu su zama na abreast with it, su zauna su ga sun daidai da zamanin da ake ciki. To rashin zaman nan da ake yi kuma da ziyarce-ziyarce da ake zuwa wajen shi sa mutane suka ga kaman abin ya yi shiru, baya motsi, har suka ga kaman ba a nan ne. Yawwa.
To wannan a cikin constitution na wannan ƙungiya ta MOPPAN akwai ƙa'ida na zaɓe, in an zaɓi mutum akwai ƙa'idar lokacin da yake na tenure shi kenan.
Yes.
To kuma wannan zaɓen da aka yi na chairman kusan zan ce shine na farko da aka yi shi ba wani tangarɗa a garin Jos, in aka yi la'akari da lokacin da aka ɗauka, tsawon lokaci ba a yi irin hakan ba. To lokacin wannan chairman ya wuce kusan hadda wa'yansu watanni. To kwatsam kuma sai a 'ya'yan ƙungiyar nan sai suka ji labarin cewa ai an samu sauyi, an canja ciyaman. Zaɓe aka yi ko kuma a'a, menene ya kawo sauyin ciyaman ɗin?
Wato shi kamar da ka faɗa, akwai wani abu aka ce an yi zaɓe, to yana da tenure, yana da time ɗin da zai lapse. To quite okay, time ya lapse na wannan lokacin da aka yi zaɓe wa'annan abin wanda ina ciki, ni ne vice chairman ɗin. To ganin kan cewa inda halin da ake ciki na COVID-19 da sauransu, sai aka ce eh to, a national level kenan, ce an yi renewing ɗin abin nan ɗin namu, mu sake zuwa for the second time pending lokacin da abu zai balance. To kafin a yi wannan abun an gayyato stakeholders, an gayyato ex officio da sauran masu faɗa a ji a harkokin abun nan kafin a kai arriving a wannan abun at national level kenan. To ana cikin kuma tafiyan ne shine sai akwai dokoki, kamar da ka faɗa daga farko, akwai dokoki mu a ƙungiyarmu, akwai constitution. Constitution ya faɗa kan cewa idan har za a yi meeting so uku mutum bai yi attending ba without any reason, to automatically akwai disciplinary action da za a ɗauka a kansa. Yawwa, to wannan aka zo aka duba constitution, aka yi interpreting ɗinsa, aka ga kai shi former chairman ya yi breaching ɗin wa'innan abubuwa.
Ƙa'idoji.
Ƙa'idoji da aka shimfiɗa. To immediately aka ci su exco suka zauna suka karanta wannan, suka faɗa abin da aka ɗauki magana aka kai ex officials da stakeholders da board of trustees. Suka zauna aka yi abin nan, aka yi interpreting ɗin doka, aka yi nuna mishi hanya. To kamar da ka sani, duk inda aka ce akwai chairman, akwai vice chairman. To idan aka cire chairman, automatically vice chairman shine ke zama chairman. To shi kaga da na zama chairman.
Chairman kenan. To yanzu dai a taƙaice an cire tsohon chairman.
Insha Allah.
Saboda an same shi da lapses a wayansu gurare da ya shafi constitution.
Exactly.
Yanzu shine dalilin da ya sa kai ka zama Chairman.
Na zama chairman na Plateau State chapter.
na MOPPAN Reshen Plateau State.
Haka ne.
A masu kallon mu, muna tattaunawa da chairman na Motion Picture Practitioner, wato MOPPAN a taƙaice, reshen jihar Plateau. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora. A dakace mu.
Unity. Unity.
Matasa su ne ginshiƙin kowace al'umma, idan sun gyaru al'umma ta gyaru. Musamman masu dogaro da kai domin gudanar da ingantacciyar rayuwa na yau da kullum. Wannan dalili ya sa gidan talabijin na Unity TV ya ƙirƙiro muku shirin matasa. Shirin matasa zai ringa zuwa muku a duk ranar Litinin da misalin 11:30 na safe zuwa 12. Ku kasance tare da ni Fatima Abubakar a cikin shirin matasa a tashar Unity TV, murya cikin nazari.
A masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kafin mu tafi hutu muna tattaunawa da chairman na MOPPAN reshen jihar Plateau. Chairman, barka da dawowa.
Yawwa.
To, kusa da ƙarshe chairman, menene, wane irin kira za ka yi ma musamman 'ya'yan wannan ƙungiya domin wayannan abubuwan da aka ɗan samu tsawon shekara 2 ba abin da ya gudana? To yanzu kuma an samu canji. An cire tsohon ciyaman, an sake naɗe-naɗe na sababbin shugabanni. Wane irin kira za ka yi ga waɗanda suke bibiyar wannan tafiya ta kuma ana 'ya'yan ƙungiyar nan don su sake tabbatar da cewa tafiyar za ta ɗore kamar yadda aka ɗauko ta?
Yawwa. A gaskiya, a inda yanzu aka shirya kusan zai fi ma na da inda muka yi daga farko. Domin ka san shi a organization ba mutum ɗaya ba ne yake operating ɗinsa, is a system. To yanzu muna da abokan aiki wanda they are up and doing, wanda they are ready, kuma we have a master plan agenda da za mu yi mu gabatar da shi, wanda muke kyautata zaton wannan in muka implementing ɗinsu fully za a samu ci gaba fiye da inda aka samu na da.
Ko za ka ɗan iya faɗa mana kaɗan biyu ko uku daga cikin irin plan ɗin da kuke da shi?
Farko muna da plan na kan cewa za mu yi organizing seminars, symposium da workshop. Kamar da na gaya maka ɗazu kan cewa shi canji na yanayi da technology ina affecting ɗin business ɗinmu more than anything. Kai ka sani kan cewa an fara wannan fim ɗin ne tun cassette mai hanji, aka zo aka yi progressing, aka zo wajen CD, aka zo wajen DVD. To yanzu abin ya koma ma web series ne. To kulliyomin wayan wannan ƙungiya suna so ya zama na they are up to date, sun san me suke, menene duniyan take ciki, menene ake yi yanzu. Domin mutane da yawa sun sa kuɗinsu a wannan business, sai technology ya zo ya ƙwace. To ya zai zamana, ya za mu yi inda zai zamana we are up to date, muna nan dab da yanayi na zamanin da ake ciki. To shi sa muka ga ba abin da ya fi dacewa shine mu yi wa'annan kullum mu dinga karantar da kanmu, mu dinga gaya wa junanmu ga sabon yanayi da ya fito, ga inda za a yi a gudu, ga inda za a yi a tsira. Ga sabon dabaru na yin wannan sana'a tamu, ga inda za a yi a yi gaba. Kuma akwai abin da shi wannan abu yake buƙata, haɗin kai. Muna nan ƙungiyoyi daban-daban, we are scattered. Wa'insu ba su san junansu ba sai in an je location. To there is need ya zamana kun samu kun yi assembling ɗin mutanen nan waje ɗaya. Wannan ya san wannan, wannan ya san sana'an wannan, wannan ina gani kamar yanzu masu haska mu har muna harkan Motion pictures ne. Akwai mai haska mu, akwai mai ɗaukan mu, akwai mai editing ɗinsa, akwai mai, to kowa wannan ya san aikin wannan, wannan ya san aikin wannan, wannan ya san aikin wannan, zai za a yi balance.
Haka ne.
Shi kuma wannan integration da muke so mu yi, mutane su zo su haɗu su san juna, shine muke ƙoƙari za mu haɗa wani occasion wanda za mu yi inter guild competition. Kowanne a cikin guilds mu, kai ma ɗan abin nan namu ne, ka san yaren da nake yi.
Haka ne.
Guilds namu kala-kala ɗin nan da muke da su, to mu zo mu yi rubbing minds da juna. Kowa yana da nashi dabaran da zai ƙara domin a samu ci gaba da wannan abu.
Haka ne.
To akwai wani shiri da muke so mu yi, za mu zo mu tara everybody under one umbrella. Kowa ya nuna ina how best ake yin aikinsu. Misali, za mu iya ɗaukowa mu ce, editor, ka yi mana a yi competition, a minti nawa za ka sa mutum ya ɓata fim.
Haka ne.
Kai cameraman, ya za ka yi ka yi mana wani juye-juye su dubarinku, a minti nawa za ka yi? Muna da cameramen da yawa.
Ƙwarai da gaske.
To a zo a yi competition wannan, kaga a tawo kuma a wannan wajen za mu iya kiran mutane, domin ka san mu masu harkan fim muna da hanyoyi ne na sanarwa mutane very fast.
Ƙwarai da gaske.
More than Yauwa, in ka kula, gwamnatin Najeriya through Ministry of External Affairs sun daɗe suna kashe billions of naira domin a yi projecting sunan Najeriya, bai yiwu ba.
Yanzu sako zai je inda ake buƙata.
Amma filmmakers with a small amount of money sun iya sunan Najeriya ya je maps, ya je wajaje da yawa.
Haka ne.
An san mu fiye da inda wannan shekaru 30 da External Affairs suke kashe billions bai yi ba. Mu mun kashe small million ne, amma everything about Nigeria yanzu an sani through wannan abu. To a irin wannan time ɗin za mu gayyaci hukumomi su zo, mai yawa they want to pass information to people. They find it very difficult. Mu ne we have way of passing information faster than kowanne da kake har da na 'yan gwamnatin.
Haka ne.
Domin yanzu nan in ka zo ka ba da wani script, ka ba wani actor ɗinka ya yi wani ɗan action, before you know ya zama vogue a gari. In ka je kai kanka kana kewaya bayan gari, za ka ga yaro ina yin wannan action da kai ka yi initiating ɗinsa just 3 weeks.
Ƙwarai da gaske.
To amma in gwamnati ne, to take them 3, 5 years before they do that.
To, a duk da wayannan abubuwan da ka kawo, dukkansu ci gaba ne. Workshop, seminar, whatever, competition da ka yi magana ci gaba ne. To amma su a jarumai masu tasowa, musamman na nan garin Jos, su sun fi son su ga wani abu da zai promoting ɗinsu nan da nan. Misali, idan ka ɗauko, za bari mu ɗauko Kano. Idan ka ɗauki Kano, aka ce yanzu a matsayinka na chairman ɗin nan ka lissafa jarumai guda 10, fast fast, nan da nan za ka lissafa sunayensu. Amma idan ka dawo cikin garin Jos aka ce ka lissafa 10, diyan da ka je biyar, shida, na bakwai sai an sami inda inda. Alhali kuma akwai jaruman tsibi tsibi, sai dai ba a san su ba. Wani hanya kuke bi don sanin masu tasowa, banda wayanda aka riga aka sani, masu tasowa sabbi, tunda yanzu duniyar tana buƙatar sababbin fuska? Wane shiri kuke don promoting sababbin fuska?
Wato ita kanta technology ta kawo inda za a samu sabbin aktoci. Domin a da an yi restricting ɗin production ne kamar na yin shi a sa shi a plate. Yanzu web series nan da ake yi da sauransu, series nan baya buƙatan dogon suna. Akwai waɗansu secret actors ɓoyayyu wanda ba a san su ba. Shine kamar da na gaya maka, idan muka zo muka haɗa su, that is where muka ba da competition, shi yake fito da unknown actor a ba shi dama. Kuma web series nan, thank God, muna yi a nan Jos da yawa. To a nan ne zai sa mu gano sababbin abubuwa. Kamar kuma da ka faɗa a Kano, ana faɗa duk wa'annan na Kano daga nan suke gudu. Mu muka yi producing ɗinsu, sai dai su ce can. Kamar dai da Najeriya nan haka, za ga muna da doktoci sun gudu sun koma aiki Ingila, Turai saboda kuɗi. To haka ma mu aktocinmu dama sun shiga sana'a ne domin su gyara yanayinsu. To su can akwai masu capital, Suna investing. To mu a nan ɗaya daga cikin abin da za mu yi shine muna ƙoƙari mu encouraging ɗin mutanenmu su yi investing a cikin wannan system ɗin. In aka yi investing a system ɗin, ba wai kawai shi investment a nan zai kawo ma returns ba ne, zai taimaka a gyara tunani na yara, a ɗauki yara daga street, a yi shaping ɗinsu, domin most of these actors, they are opinion leaders, su suke shaping ɗin behaviors na yara. To in aka zo aka samu good script, suka yi wani abubuwa mai kyau, zai iya taimakawa abin nan haka wanda zai iya juya, kuma za a fito da sababbin aktocin nan. Kuma haɗa sun nan da za mu yi competition a nan, kowa zai zo ya zil domin ka iya, kuma za a sa ka fito ka nuna how best you are, because competition ne zai yi wannan.
To, daga ƙarshe Alhaji, duk da lokaci yana hararan mu, daga ƙarshe wane irin kira za ka yi wa musamman gefen waɗanda suke taimaka ma wajen tabbatar da waɗannan abubuwa da ka tsaro, na ƙasa su gani a ƙasa? Wai an ce ana biki a gidan sukari, ya ce mu gani a ƙasa. To wane irin kira za ka musu don kowa ya sa ƙaimi abu ya tabbata?
A zahirin gaskiya, ni ban taɓa samun time ɗin da ma nake gani abin zai tafi a gurguje kamar wannan lokaci ba. Domin a duk cikin exco da muke da shi, kowa yana nan, mun buɗe open hand ne, ba irin mulki ne na riƙe-riƙe ba. Kowa yana da dabaransa. We are professionals. Kowa ka gani akwai da ya ƙwarance, kuma ina da hanyar da zai kawo ci gaba. We open up ideas, ina zuwa daga ko ina ne a cikinmu. Duk wanda ya kawo, we look at it objectively, kuma mu ga mu yi tace shi, mu yi subjecting ɗinsu into scrutiny. At the end of the day sai ga abin ya yi kyau. Kuma kamar da muka fara kekewaye duk wasu gidaje na mutanenmu wajen rehearsal houses da kuma stakeholders, duka mun je muna bibbiya, muna nuna musu kan cewa we are now back and we are ready to work like never before.
Ubangiji Allah ya dafa, Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Masu kallo, muna tattaunawa da wannan shahararren shugaba, kuma ga lokaci ya yi halinsa. A madadin shi wannan bako nawa, wato Alhaji Umar Tanko Rabi, Chairman MOPPAN a Plateau State Chapter, ni Sabo Usman Desire nake cewa ku biyo mu domin mu tsallaka zuwa zangon mu cashe don tattaunawa da jarumin da yake wannan gurin. Alhaji, mun gode da wannan ziyara. Masu kallo, barkanmu da zuwa zangon mu cashe a cikin shirin namu na duniyar fina-finai. A zangon mu cashe, bakonmu na yau jarumin matashi ne, makaɗi kuma mawaƙi. Ba wani ba ne ila Ahmad Abul Fatahi, wato wanda aka fi sani da Fatahi. Fatahi, barka da zuwa.
Yau barka da Ya gari?
Assalamu alaikum. Alhamdulillah.
Ya harkoki kuma?
To, Fatahi, masu kallo dai sun san wannan fuskar, ba baƙuwar fuska ba ne a wajensu.
Gaskiya ne, haka ne.
Wannan karan ka sake zuwa musu da, zan ce, juko.
Wannan haka yake.
To, Ita wannan waƙa, da farko abin da zan so masu kallo su ji daga bakinka shine saƙon da ta zo da shi.
Jiko ba.
Wane saƙo ne a cikin wannan waƙa taka?
Eh, ta zo da saƙunƙuna iri daban-daban.
Haka.
Ko ba haka ba? Wato wannan waƙa dai da na yi ta, wasu mutanen suna tunanin ko na yi ta ne da wata. Ba wai da wata ne ba. Ka san akwai ko da wani lokaci yana da kyau a ce kana cire concept. Ko ba haka ba? Ya zama kar ya zama kana waje ɗaya. Ka dinga hangen nesa. Kana hango abin da ya dace da kai. Ko ba haka ba? Saboda wannan mutane za ka ga yayi wannan waƙa, ina son ki, kina so na, ko kana so na, ina son ki. An daɗe ana wannan abubuwan.
Concept ɗin.
Sai na zo da wata waƙa. Haka kawai ina zaune a studio. Sai na ce ma wani abokina Abdurrahman, na ce ya kamata a ce mun zo da wata waƙa. Ya ce akan me ya kamata mu zo da waƙan? Na ce mu yi waƙa akan Allah ya isa. Ya ce Allah ya isa, kana ga ba zai zo mana da wani abu daban ba kuwa? Na ce masa no, ba haka ba ne. Ya ce ka san harkan nan wani zai yi tunanin ko da wata kake ko kama wata ne. Na ce no, ba haka ba ne, yana da kyau a ce muna faɗaɗa tunaninmu. Ko ba haka ba? Saboda ya zama a ce an zo ma mutane da abin da ya dace.
Haka.
Ko ba haka ba? Ko da na yi wannan waƙar, wannan yarinyar ta yi tunanin wannan ta ce da ita nake, wannan ma ta ce da ita nake. Na ce no, ni ba da kowa nake ba. Na yi haka ne saboda ya zama a ce muna ci gaba ba wai baya ba. Saboda me? Ko da yaushe an yi waƙa a ce kaza, wannan a ce kaza, an ce kaza kaza. Mutanen ma da suka mun magana akan za su sa waƙan a fim, na ce ina, ni ba na yi waƙan fim ba ne.
To, A Fatahi, wannan waƙa da ta zo da taken Allah Ya Isa, kamar yadda ka yi magana, dole mutane da yawa idan suka ji ta, musamman wanda watakila kun ɗan sami wani dalili a tsakaninku 'yan matan, kowacce za ta yi tunanin ita ne.
Na yi ta ne haka kawai.
To tun farko ta zo da Allah Ya Isa. Ɗaukan waƙar nan da aka je yi, an sami ɗaukanta babu wani tangarɗa ko kuma an samu tangarɗa a wajen ɗaukanta?
To ka san dai dama in za a yi abu mai kyau dole a sai an ɗan samu tangarɗa, ko ba haka ba? Dan mun kai ya kai ina ga sati 2 muna ɗaukan abun, a yi a sake, a yi a sake, a yi a sake, ya zama sai daga ƙarshe dai wannan ma kawai muka ce to bari mu yi amfani da haka. Kai ba ka ga rushes ɗin ba before a
To menene ya kawo a yi a saken? Allah Ya Isa ne ta jawo a yi a saken ko kuma a'a aikin ne bai yi yadda ya gamsar da kai ba?
Aikin. A aiki duk wanda aka taking zaka ga yayi kyau yanda ya kamata. Ka fahimta? Duk wanda muka ɗauka yana yi yanda yake yayi kyau haka. So ina son ya zama an samu wani abu daban-daban ne.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Saboda mun yi so uku muna ɗaukan abun, kowanne tana nan. To wannan da muka sake ta ita ne ta kwanta min a rai.
Haka ne. A masu kallo, kar in cika ku da surutu, za mu tafi tare da ku domin mu kalli wannan waƙa ta Fatahi mai taken Allah Ya Isa. Masu kallo, ga waƙa Fatahi.
Na nuna miki soyayya, ki nuna mini lobayya, ashe ya baki kike ta faɗi, bai kai zuciyarki ba. Eh. Oh.
Allah sarki soyayya.
Eh, Allah ya isa, kin ci amanata, Allah ya isa, ba zan yafe miki ba. Oh, Allah ya isa, na ce miki.
A masu kallo, barkanmu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. A kun kalli wannan waƙa ta wannan matashin mawaƙi jarumi, wato Allah Ya Isa. To Fatahi, wannan waƙa gashi ta yi kyau a wajen ɗaukanta, an samu abin da ake nema duk da an samu ƙalubale. To a taƙaice wani irin nasara kuma aka samu daga ɗaukan waƙan zuwa sake ta zuwa yanzu da muke tattauna?
Gaskiya alhamdulillah, ba abin da zan ce ma Rabbul Izzati sai dai in ce alhamdulillah.
Masha
Ko ba haka ba? Saboda nasarori na same su iri daban-daban, ko ba haka ba? Abin da ma na yi tunanin zan samu ba shi na samu ba. Ko ba haka ba?
Sai aka samu fiye da haka kenan.
Yawwa, alhamdulillah.
Masha
Ko ba haka ba? Saboda tun daga yanzu in na fito ya ji wannan yana cewa wannan waƙar ka ta Allah Ya Isa kaza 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 kaza, in zauna in wayar ma da mutane kai. To alhamdulillah, kaga wannan ma babban nasara ne, ko ba haka ba?
Sosai.
Wannan yarinyar da take tunanin wannan da ke nake, ni ba da ita nake ba. Wannan ma ta yi tunanin da ke nake, ni ba da kowa nake yi ba. Ka fahimta?
Masha Allah. Haka ne.
Kawai jiko ne ya zo da haka.
To Fatahi, nan gaba kuma wane irin jiko za a kake da shirin fitarwa, ko kuma a daga iya wa'annan, ko kuma daga ita wannan Allah Ya Isan za ka ɗan huta kafin, ko kuma akwai jiko?
Kai, ai ba hutu tun da aka riga aka fara, ko ba haka ba? Tun da me, ko kwanaki in baka manta ba, ai mun yi maganan da kai kake ce min ya kamata a ce ka ƙara zuwa ma mutane da wani sabon al'amari. Yanzu haka ma akwai waƙoƙi a studio suna nan da yawa.
Haka.
Ko ba haka ba? Kuma yanzu ma ina barin nan akwai wanda nake son na je na ƙarasa da su.
Masha Allah.
Ko ba haka ba?
Masha
Saboda gaskiya ba abin da zan ce ma Allah ya dai in ce alhamdulillah.
To irin wayannan nasarori da kake samu, a wane irin kira za ka yi ma musamman mawaƙa masu tasowa don gabatar da aikin da zai kai su gaba ba wai a koma baya ba? Wane irin kira za ka wa mawaƙa?
Gaskiya to ba abin da zan ce ma sauran jarumai, ko ba haka ba, wanda suke tasowa haka, ko ba haka ba? Kowa ka san da rarrafe yake tasowa. Kar ya zama wai kana abu kana jin abun za ka kai ko ba za ka kai ba. Shi Allah yana amfani da zuciya ne, ko ba haka ba? In kana son ya dafa ma, kawai ka ji za ka yi abun.
Ko ba haka ba? Kar ku gan mu a wannan mataki ku yi tunanin wai ko lokaci ɗaya ne, ko ba haka ba?
Haka ne.
An daɗe ana fafatawa.
Sosai.
Ko ba haka ba? To a hankali mu dai in Allah yadda, in dai kuka raɓe mu, kuka zo ta inda muke, wanda kuke son ya zama kuma Allah ya shiga cikin lamarinku, dole za mu dafa muku ai, ko ba haka ba?
Ma'ana idan akwai wanda yake ganin wani abu ya wuce mai duhu, ya
ya zo ya same mu, ko ba haka ba?
Ka buɗe ƙofar ka.
Wannan ba wani abu.
To masha Allah. Allah ya taimaka mana.
Amin, nagode.
A masu kallo, duka-duka a nan muka zo ƙarshen tattaunawarmu da wannan jarumin matashi, mawaƙi, makaɗi dishi kaɗai. Sannan kuma a fim dai ba a fara shi ba, amma zai fara nan da ya fara fim kuma za mu zo muku da fim ɗin da ya zo da shi. A madadin shi wannan bakon nawa, wato Ahmad Abul Fatahi, wanda aka fi sani da Fatahi, da kuma bakona na duniyar fina-finai, ni Sabo Usman Desire nake cewa salamu alaikum wa rahmatullah.